Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan muka samu wasu sirrika da kuma dalilai wanda ya kai ga cewa ya kamata mu bayyana muku ainihin alaƙa tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma Maryam Yahaya, inda muka samu hujjoji dumu-dumu inda ya kamata a ce a yanzu mu bayyana muku su, domin an ce bai kamata a ce ka dinga barin masoyanka a cikin duhu ba, ya kamata a ce ka fito da su fili, musamman ma duniya ta san halin da waɗannan jarumai suke ciki. Hujjoji da dalilai sun bayyana dumu-dumu ɓangaren samun ɗaukakar ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Maryam Yahaya. Idan ba ku manta ba, akwai wasu bayanai da suka bayyana kan cewa ba a taɓa yin fim tsakanin Adam A. Zango da kuma Maryam Yahaya ba, sannan kuma ba a taɓa haɗa wani abubuwa, musamman ma ɓangaren cewa idan aka ce Adam A. Zango shine zai ɗauki nauyin fim, ko kuma shine ya shirya fim, ko kuma yana da wata babbar rawa da zai taka a cikin fim, ba za ka taɓa ganin Maryam Yahaya a ciki ba. Sai daga baya aka binciko wasu manya-manyan dalilai da kuma hujjoji akan hakan, inda aka fito da su faɗin duniya domin duniya ta gani har ma ta sani. Wasu da yawa sun tabbatar da hakan, wasu kuma da yawa ba su tabbatar da hakan ba. Hakan ne yasa komai muka ɗauko shi a dokance kuma a rubuce, sannan kuma muka kawo dalilai da kuma hujjoji domin ku ji da kanku kuma ku tabbatar da abubuwan da muke faɗa, ko kuma me ku tabbatar da abubuwan da kuke zargi da kanku. Wasu da yawa suna zargi akan haka, wasu kuma da yawa suna da hujjoji. Idan ba ku manta ba, wasu da yawa a lokacin da aka kawo Maryam Yahaya cikin babban fim ɗinta mai suna Mariya, ko kuma mu ce lokacin da Ali Nuhu ya kawo ta fim, idan ba ku manta ba, a lokacin Adam A. Zango da Ali Nuhu ba a ga maciji, ma'ana dai ba a jituwa ko kaɗan. Hakan ne yasa a wannan lokacin Maryam Yahaya ko kaɗan ba su taɓa yin wani kyakkyawar alaƙa tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma ita ba. Wasu da yawa ma a lokacin har suna cewa wato akwai gaba ko kuma akwai wani mummunan abu tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma Maryam Yahaya. A wannan lokacin Maryam Yahaya ta samu kankanin lokaci, ko kuma mu ce ta samu wani dogon zango a cikin wani babban fim ɗinta, inda a wannan lokacin ta samu ɗaukaka har ta samu wasu ƙananan jarumai suka dinga goya mata baya, inda suke ta amfani da ita wajen samun ɗaukakar su da kuma samun ɗaukakar ta. A wani lokacin wasu da yawa ma suna cewa akwai wata kyakkyawar alaƙa, musamman ma kama soyayya tsakaninta da Garzali Miko, ko kuma wasu suke cewa akwai alaƙa tsakaninta da Hamsu Ɗan Iya, wasu kuma suke cewa Umar M Sharif. Hujjojin dai suna da yawa. Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya, a san su, a dinga neman su. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar bidiyoyi na kasuwanci wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman su, a dinga tallan su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe masa sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa a kan YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi? Ku sani cewa ku kanku domin magance matsalar YouTube channel ɗinku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu tallata ma hajojinsu a faɗin duniya sai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, domin talla yana da matuƙar kima, yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka samu ɗaukaka, hajojinka za su zagaye ko'ina a faɗin duniya. A yanzu ba mu da cikakken lokacin da za mu ce za mu tsaya ɓangaren tallalika, gara mu koma ainihin dalilan da suka ajiye mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka. Sai dai ba mu da lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza da kuma abubuwan da za su dinga faruwa.